Kyakkyawar anniyar tahiyar da ayyukan jagorancin ƙasa ta soma bayyana ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Jaridar La Nation ta ce, 'yan kwanaki kalilan da karɓar ragamar jagorancin ƙasar Nijar, to shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Mohamed ya soma nuna kyawawan manufofin shimfiɗa ayyuka na gari a cikin ƙasar Nijar, wato kama daga maganar ƙarfafa matakan tsaftace dukiyar ƙasa na yaƙi da cin hanci da rashawa. Jaridar ta La Nation ta ce tarin abubuwa sai sauyawa suke ta yi, wato tun lokacin da shugaban ƙasa Bazoum ya karɓi ragamar jagorancin wannan ƙasa. Jaridar ta ce tun tashin farko ma kana gani wa wannan sabuwar gwamnatin duka-duka ministoci 33 ne ta kumsa. Gashi kuma jaridar ta ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya fiddo wani matakin na shirin soke waɗansu mayan-mayan mukammai. Jaridar L'Actualité ta ce maye-mayen mukamman da ake maganar za a sokewa sun hada da mukamin mayan daraktoci a fadodin ministoci, wato mukamin directeur de cabinet na minista, da kuma mukamin ministoci mashawarta na musamman a fadar shugaban ƙasa, kwansaye irin su dai wannan kwansaye kwansaye da ake ta naɗawa, wani wai wani kwansaye, wani mashawarci na wacece, wani kwansaye, wani takanik da ba wata takanika a nan. Ta ce shikenan an kare. Shugaba Bazoum ya ce to shikenan wannan zance na wannan mukamin an kare. Ta ce ga abin da ya shafi maganar directeur de cabinet kin na ministocin, ministar da in ya kai ministar na gari, idan da ya cika minista ya kware kan aikin shi a kai, ta ce yana iya aikin shi ba tare da wani mukamin, ba tare da wani na hannun damar shi ba, wai shi babban darakta na fadar minista. Jaridar La Nation ta ce kama duba ka gani, hatta da a tashin farko da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi, wato balaguro na farko na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wanda ya yi a wannan mako zuwa ƙasar Congo Brazzaville. To a wannan ziyarar aiki ta sada zumuntawa da shugaban ƙasa Bazoum ya yi, duka-duka tawagar shugaban ƙasar ta kumshi shi da kanshi shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da minista mai kula da harkokin waje Hassoumi Massaoudou da mataimakin babban darakta na fadar shugaban ƙasa cewa da Dauda Tako Bakwai. Duka duka shi kenan su kaɗai suka tahi, babu a cewa an kwashe wani ta tawaga da wani da wani da bakin su kenan. Ta ce bakin su kenan su kaɗai suka tahi wannan balaguran. Malam, kana gani lokacin da aka tahi ma irin wannan, kamar idan shugaban ƙasa zai zuwa balaguro a jera ministoci a yi ta gaisuwa ana ta wannan, duk wannan babu. An sauƙaƙa ababe da dama a cikin wannan tsarin tahiya balaguro na shugaban ƙasa. Kai kaga abin, kai abin gwanin kyawo malam. To don haka ne jama'ar ƙasar nan suna kallo, suna ji, suna kallo, kuma tuni sun soma bayyana irin tarin fatan alheri zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan irin waɗannan sauye-sauyen waɗanda ya soma bayyanawa a cikin wannan ƙasa. Wannan kuma a manufar shi ta cewa yana fatan ganin an samu sassaucin rayuwa, tattalin arziki ya bunƙasa, yanayi ingantacce ya bayyana a cikin ƙasar Nijar tsakanin al'umma baki ɗaya. A irin kaga ai irin kamar a ce wannan mukami na kwansaye na wacece da wani yaro shi Bazoum ya ce kai babu wannan irin wannan dai mukami da kasan wai ana amfani da shi domin biyan bukatun 'yan siyasa da biyan bukatun masu farautar mukami, mukamin 'yan shan miya. Bazoum ya ce ina, aikin ƙasa ne kawai za a yi a cikin tsarin da ya sawa gaba. A kai ta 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 ta, a kai kawo shi, kawo shi, tattako in baka bambo, tamtato in baka, in ka kai kawo shi in bashi alewa, tattako tattako ta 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 to tako tako Bazoum, yawwa taho taho ita taka dai. Kai me za a tattakawa ne kai? A'a, jaridar Le Matinal ce ta bugo wani hoton kwaikwayo akan shafinta na farko. Hoton kwaikwayo ne gashi nan fa kana gani, tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya meƙa wa shugaba Bazoum irin wannan motar katako ta ƙananan yara, ta koyan tahiya ta ƙananan yara. Mota dai wannan mai ƙafa uku, ga ta nan Bazoum ya kama, an ɗaura wa 'yar ƙaramin motar bibaro, madara ce ina gani a ciki. Ga ta nan Bazoum ya tako, tattako tattako ta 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 ta. Isu na cewa kwantar da hankalinka Bazoum, tattako dai kai dai, in ta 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 tako in baka loga, zan dawa maka baya, eh zan kama maka insha Allahu. In Allah ya yarda sai zuwa 2026. To shin wai wane ne ma zai kuɓutar da Bazoum Muhammad ne kai? Kai Bazoum daɗa ka turo motar, ya turo motar katakon cewa yake Allah, Allah ka kare ni da Mahamadou Issoufou. Indan suna farko su kafa banvanta 'yan su Hamma su 'yan farar hula da 'yan jarida, waɗannan dukkan suka bar da su ga hoton kwaikwayo na jaridar Talomatinal. A to wai jama'a kuma dakata haga wata ayar tambaya nan haka. To shin wai anya ko madagun adawa Hama Amadou zai dawowa a gida Nijar domin ya koma a cikin gidan kasan garin Hilinge? Tambaya ce wadda jaridar L'Actualité ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce lalle a cewar waɗansu majiyoyi, lauyoyin Hama Amadou da likitan da ke bin diddigin lahiyar Hamma Ahmadu ne suka buƙaci da hukuma ta baiwa Hamma Ahmadun damar zuwa dubin lahiyar jikinsa kamar dai yadda ya saba a ƙasar Faransa. Jarida ta ce wa'adin makonni 2 ne na zuwa dubin lahiyar jikin hukumar ta baiwa Hamma Ahmadun, wanda aka yi lissahi daga ranar 7 ga watan Afrilu wannan wanda muke cikinsa, wanda da zarar lokaci ya yi wajibi ne ga Hamma Ahmadun ya dawo gida, ya koma gidan kasan garin Hilingen ya jira lokacin shari'a, wato na tuhume-tuhumen da alkali mai zargi ya yi masa. Jarida ta ce ya zuwa yanzu dai tarin al'umma a wannan ƙasar na tayan cece kucan cewa da tuni kuma da cewa Hamma Ahmadun ya taɓa yin amfani da irin wannan damar a 2016 kan harkar safarar ƙananan yara, inda ya arce zuwa ƙasar Faransa ya yi kwancin shi. To don haka ne ta ce jama'ar wannan ƙasar na tambayar kansu cewa shin Hamman zai dawo a gida Nijar? Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce a ilalle ba shakka Hamma Ahmadun ya taɓa tserewa har ya kwashe tsawon shekaru 3 a ƙasar Faransa. To amma ta ce lalle a wannan karo majiyoyi na cewa Hamma Ahmadun ba zai saba alkawali ba. Ta ce ga alama Hamma Ahmadun zai dawo, duk da cewa ta ce idan Hamma Ahmadun ya buƙaci da a ƙara mashi waɗansu makonni 2 na ci gaba da binciken lahiyar jikin, to kam hukuma takan iya ƙara ma Hamma Ahmadun waɗannan kwanukan. Ta ce a cewar waɗansu na kusa da Hamma Ahmadun, kotun shari'a tana iya yi wa Hamma Ahmadun sakin talala, wato wai idan ya buƙaci da a yi hakan. A cewar jaridar ta Niger Inter Hebdo. Ka a kai ga wani labari mai armashi na haka. Masha Allah, masha Allah, labarin ne wanda ake tabazawa a cikin kafofin sada zumunta, musamman ma kafar yanar gizo mai wallafa labari cewa da gane mana hanya. A gane mana hanya dai wannan ta matashi Abdurrahman Malam Sidi Sha'aibu da Bagi. To gane mana hanya ta gano wata hanya inda ta ce hamshaken dan kwangila, hamshaken dan kasuwa, cewa da Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara, kamar dai yadda ya saba yi a kowace shekara a cikin watan azumi, watan Ramadana, yakan taimaka wa ɗaliban makarantar jami'ar Abdulmumin Dioffo ta birnin Yamai da maƙudan kuɗaɗen sefa, wannan kuma domin su yi tanadin kayan cimaka na yin sahur da buɗe baki a cikin watan azumi. Kafar gane mana hanyar ta ce to a ranar Juma'ar ta gabata ne Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara AOM ya baiwa ɗaliban makarantar jami'ar Yamai sefa tana guga sefa har miliyan 20 a matsayin taimako. A kaji aiki. Ta ce ɗaliban makarantar sun yi ta murna da nuna farin cikin su zuwa ga Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara, suka ce wannan taimako ne hawan da ya zo daidai lokacin shi, lokacin da ake buƙatar shi. An yi bikin damƙa makudan kuɗaɗen sefa zuwa ga ɗaliban makarantar na jami'ar Yamai a gaban ministan ilimi mai zurhi. A kai kaji aiki. A kasan ta ce shi da man Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara ya saba yin hakan, wanda ta ce ko a shekarar bara ɗaliban makarantar jami'ar Yamai kin sun samu taimakon sefa miliyan 15 daga hannun wannan babban ɗan kwangila Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara. A shekarar bana ya ƙara miliyan 5 sun kai 20. Kaga da suke ta murna kai, kaga irin da suke ta murna ɗaliban makarantar, kaga irin farin cikin da suke ta nunawa a gaban wannan ɗan kasuwa, cewa suke sun gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya saka maka. Wallahi a kai kaji aiki, haka ake so ga ɗan kasuwa. Ta ce to kaga kenan wannan ha ya nuna cewa Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara ya zama ba da misali, abin koyi ga sauran mayan 'yan kasuwa, musamman ma mayan 'yan kwangila a Nijar. A haka ake so malam, idan Allah ya hore maka kai ma ka yi irin ƙoƙarinka, iya ƙoƙarinka. Gashi nan dai Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara yana tai, ana tai muna taji, yi suke muna taji, tai suke muna taji. A kai a gaishe ka Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara. Tai muna isar da ta'aziyyar mu ga iyalan yara ƙanana 'yan makaranta waɗanda suka rasa rayukansu a wannan mako a unguwar Feyiba birnin Yamai. Ƙananan yara waɗanda suka rasa rayukansu bayan wani tashin wutar gobara a cikin makarantar. Allah ya ji kansu. Amin. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio telebijiyun Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.